Ta yi ƙorafi kan rashin taya Rahama Sadau murnar zagayowar ranar haihuwarta daga 'yan fim. Tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Ummi Ibrahim Zizi, ta yi ƙorafi da nuna damuwarta kan rashin taya jaruma Rahama Sadau murnar zagayowar ranar haihuwarta, wato birthday, da 'yan uwanta 'yan fim suka yi a ranar Litinin 7 ga watan Disambar 2020. Ummi Zeezee, wadda aka daɗe ba a jiyo ɗuriyarta ba a ciki da wajen masana'antar Kannywood tun bayan jingine harkar fim da ta yi tsawon shekaru, ta yi wannan kalaman ne a ƙarƙashin wani hoton Rahama Sadau ɗin da ta wallafa a shafinta na Instagram, tana taya ta murnar zagayowar ranar haihuwar tata, tunda ba wanda ya kula jarumar kan hakan. Idan dai masu kallo za su iya tunawa, jaruma Ummi Zeezee tana daga cikin jaruman da sunansu ya yi amo a shekarun baya a sakamakon abun magana da zai jawo surutai da take yawan yi kan wasu abubuwan da take aikatawa, kwatankwacin irin wanda Rahama Sadau ɗin take yi a yanzu. Domin jaruman biyu, duk da ba su haɗu a ƙarƙashin zamani ɗaya ko suka taɓa yin fim a tare ba, sun yi yayin su ne a mabambantan lokuta, amma sun yi tarayya sosai a halaye da ɗabi'un da suka gina akai na tayar da ƙura a duk sanda suka aikata wani abin. Saboda idan za a tuna labarin soyayyar jaruma Ummi Zizin da mawaƙin nan ɗan kudancin Najeriya Timaya da kuma wani mawaƙin Jonah the Monarch, da yadda ta mu'amalance su a lokacin da ludayin take kan dawo, da irin hotunan rashin da'a da ta dinga ɗauka da su, suna daga cikin abin da ya ta jawo cece kuce a tsakanin al'ummar gari, wanda ya yi ta jawo mata tar da Allah wadare a wancan lokacin. Wanda a yanzu kuma jaruma Rahama Sadau ɗin ce ta kasance magajiyarta a irin waɗancan halaye da ɗabi'un da ta gina a kansu na yawan jawo abin magana a cikin 'yan fim mata. Domin a cikin munanan halayen nata ne ya kai ta ga ɗaukar fitinannun hotunan tsiraicinta, wanda ya jawo sanadin da har aka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani bakin arne a shafin Twitter. Wanda kuma wannan ne ya jawo sanadin da kusan ɗaukacin al'ummar musulmai a faɗin duniya, musamman Hausa Fulani, suka yi tir da Allah wadare tare da la'antar jarumar, ciki kuwa har da abokan sana'ar tata, wanda ko shakka babu wannan ɗin ne ya jawo ƙaurace mata da nisantar shiga duk wani al'amari nata. Yanke alaƙar da 'yan uwanta 'yan fim ɗin suka yi da ita kuma shine ya jawo rashin taya ta murna zagayowar ranar haihuwar tatan ma, wanda jaruma Ummi Zeezee ɗin take korafi a kai. Domin jaruma Ummi Zizin ta yi amfani da kalaman nuna damuwa da rashin dacewar ƙauracewar Rahama Sadau ɗin da 'yan uwanta 'yan fim suka yi a irin wannan muhimmiyar rana a cikin rayuwarta. Ga dai saƙon da tsohuwar jarumar ta wallafa a shafinta na Instagram cikin gambizar yarukan Hausa da Turanci. Na cika da mamaki tun safe yadda yau ranar zagayowar ranar haihuwar jaruma Rahama Sadau, amma kaf 'yan masana'antar Kannywood ban ga sun yi posting ɗin hotunanta domin taya ta murnar zagayowar ranar haihuwar tata ba. Ko me dalili dan Allah? Ko ma dai menene dalili, har yanzu dai a matsayin musulma take. Tana sallah, tana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, don haka ko ma menene ya kamata a manta da shi hakan nan a fuskanci gaba. Ina taya ki murnar zagayowar ranar haihuwa, Gimbiya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amin. Bayan wallafa hoton da kalaman korafin nata ne, wani daga cikin mabiyanta a shafin Instagram ɗin, Abubakar Sakin Yaƙi, ya mayar mata da martani yana mai cewa rashin kamun kai da sanadin ɓatanci ya janyo mata, ke ma in wata ce ba za ki post ba. Ba tare da ko wani ɓata lokaci ba, Ummi Zizin ta ba shi amsa cikin nusarwa tare da yi masa nasiha tana mai cewa to ai ba shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, ko shirka mutum yake yi Allah da kansa ya ce in ya tuba zai yafe masa, kuma ai ta tuba ta kuma roƙi yafiyar jama'a, don haka komai ya wuce tunda dukkan mu ba wanda baya saban Allah. Don haka Allah ka yafe mana, ka ji kanmu tun kan mu mutu, ka kuma ƙara wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja, amin. Shi ma wani mai suna Shafi'u Abba ya tarke tsohuwar jarumar da nashi kalaman tasigar tambaya yana mai cewa sai kuma aka ce miki kowa ke celebrating birthday a Kannywood. Shi ma dai Ummi Zizin ta ba shi amsa tana mai cewa dama ai ban ce ma kowa yana celebrating birthday ba, amma a Kannywood duk jarumin da yake birthday to zaka ga ana posting pictures ɗinsa ana taya shi murna. Ba sabon abu ba ne dan an sa hotonta an taya ta murna, dama an saba yin haka. So kar ka hukunta ni a baibai. Nagode. Ita kuwa wata mai suna Sa'adatu Yawo Ahmad a kufula ta mayar wa Zizin martani tana mai cewa ita ma ba kowa take wishing ba, ita da Nafisa da Hadiza Gabon da Washa, wallahi ba kowa suke yi ba, in dai maganar Allah zaki, wannan shine gaskiyar magana. Shi kuwa Abdul A Aminu cewa yayi to dole ne sai an taya ta murnar.
Ambassador Sunusi Sika shi ma ya yi tarayya da Sa'adatu ne a cikin nashi martanin, inda ya ce, ita ma haka take da shegen girman kan tsiya, ba za ki taɓa ganin ta taya mutum murna ko jaje ba. Ni ina ganin tun kafin faruwar wancan al'amarin dama ba kowa ya damu da taya ta murna ko jaje ba, domin ita ma haka take. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Shi ko wani mai suna Ayuba 938 da yake shirin angwancewa da jaruma Rahama Sadau ɗin, kamar yadda kalaman shi suka nuna, cewa yayi: Ina taya matata nan ba da daɗewa ba murnar zagayowar ranar haihuwarta. Wannan ƙauracewa da 'yan fim suka yi kan rashin jibantar al'amarin jaruma Rahama Sadau ɗin a lokacin zagayowar ranar haihuwar tata yana ƙara nuni da irin munin abin da ta aikata da kuma ɗaukar mataki na gaske da kuma ya dace a kanta. Da fatan wannan zai zama darasi ga 'yan bayan masu hali irin na Rahama Sadau da masu goya mata baya irin su Ummi Ibrahim Zizin.